Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu masu kallon mu. Kamar yadda kuke gani, yau rana ce ta masoya, ranar masoya manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ranar da al'ummar musulmai gaba ɗaya ta fito zagaye na ranar murna da haihuwa, wanda wata mazhabar ya kasance ranar suna ne a yau. Kamar yadda kuke gani, ga almajiran Sheikh Ibrahim Zakzaki su ma sun fito taya murna da farin ciki da ranar haihuwar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sannan kuma da sauran al'ummar musulmai su ma da suka fito suna farin ciki da murna. Za ku ga mutane da yawa, to ku kasance da mu domin mu kawo muku cikakken full ɗin cikakken wannan program ɗin da kuke gani na murna da farin ciki da ranar haihuwar manzon Allah, a gurin wasu kuma ranar suna ce. Muna mai farin ciki da wannan lokaci, sannan kuma muna taya al'ummar musulmai farin ciki. Ku taya mu da ku ci gaba da bibiyan mu domin ci gaba da kawo muku. Alaikum wa rahmatullahi.
Amma alaikum salam wa rahmatullahi.
To ko za ki faɗa masu sauraro meye dalilin fitowar ku?
Wallahi na fito saboda farin ciki da haihuwar manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallama.
To yau ne aka haifi manzo kenan?
A 12 ga wata aka haife shi.
12 ga wata aka haife shi. To me yasa kuka fito na ga kuna ta farin ciki kuna shauki?
Mun fito muna taya manzo farin ciki da Ahlul Bait da ahlul masoya manzon annabi rahama rahama. Ubangiji Allah kuma maimaita mana wannan rana.
Shin wannan fitowar ta iya ɗaliban Sayyid Ibrahim Zakzaki ne ko kuma har da dukkan al'ummar musulmi?
A duka al'umma Annabi Muhammad duk sun fito, duk wanda ya shaida kalmar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah to ya fito wannan rana.
To me zaki ce ga waɗanda su kuma basu yarda da maulidin ba ma gaba ɗaya?
To sai dai mu ce kuma Allah ya shirye su.
Masha Allah, muna godiya.
Wanda za a zo a mana ɗauke ɗauken hoto da kira na sauka, haka ba za mu gwaje na
Wallahi kuwa.
An gaya ma ne ko?
Yaushe ne?
28. Aka gaya za su
Ba shi rigar nan, sa rigar.
Kinga, kinga, sista, mu je mun.
Kulan mun ba, na gaya ma.
Sista, kinga, sista.
Allah na yi tawassuli da ma'aiki baban Zahara. Allah ni na durƙusa da ina wanka nake hara. Allah soyayya da Rasulullahi.
Labbaik ya Rasulullah! Labbaik ya Rasulullah! Labbaik ya Rasulullah! Labbaik ya Rasulullah!
Yawwa, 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 Muhammadu a ba hankula ya natsu. A yi a natsu Muhammadu, a yi a natsu. Eh, shi ne mata gida. A yi a natsu Muhammadawa. A yi a natsu Muhammadawa, akwai makiya Annabi Muhammadu suna nan. Akwai waɗanda ba sa son Annabi.
Wallahi kaga yanzu ma sai da na kuma kiransa. Ashe ka san me ya faru? Ya je bata ba su fito ba, kan kwalta ne ya wuce. Kuma kaga gurin namu. Na kira bai ɗaga ba, ina ga yana cikin taron.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
To kanwata, ya sunan?
Sunana Narta Shehu Muhammad.
To me yasa kika fito yanzu?
Eh.
Menene?
Takuta Maulidi.
Alaikum warahmatullahi ta'ala.
Amin alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala.
To ko za mu iya sanin sunanki?
Amina Junaida Aqilu.
To wannan rana ta farin ciki, wa za ki iya gaidawa a gidanku?
Ina gaishe da farko dai mamata, sai babana, sai kakana.
Shin za ki iya gaya wa masu kallon ki irin farin cikin da kika shiga a wannan rana?
Gaskiya ina farin ciki sosai ma fiye da yadda ba ma a tunani.
Masha Allah, me za ki ce? Yau?
Muna farin cikin yau an haifi.
To wa za ki iya gaidawa a gidanku? Wa za ki iya gaidawa a gidanku?
Babana.
Al'ummar manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To har yanzu dai ana ci gaba da gudanar da gagarumin taron takuta wanda al'ummar musulmai masoya manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam suke gabatarwa daga ko'ina a sassan ƙasar nan, ko kuma in ce faɗin jihar Kano baki ɗaya. So waɗannan ɓangaren 'yan uwa musulmai almajiran Sheikh Ibrahim Zakzaki ne suke ci gaba da tafiya a cikin tsari, mazansu da matansu, inda suke gudanar da wannan taron na takuta. Insha Allah ku ci gaba da kasancewa da tashar UG Channel TV. Insha Allah za ku ga cikakken yadda rahoton wannan taron yake gudana. Sannan kuma insha Allah muna tattaunawa da ma'abota wannan taro din da ɗaya ɗaya bayan ɗaya. Insha Allah za ku ji yadda hadafin taron da kuma yadda taron yake gudana a cikin tsari. Tattaunawa da muka yi da al'umma baki ɗaya, insha Allah za mu saka muku a cikin wannan tashar tamu ta UG Channel TV, wanda muke wallafa shirye-shiryenmu a shafukanmu, wanda shafukanmu na sada zumunta kamar YouTube, Facebook, TikTok da sauransu. Muna fatan za ku ci gaba da kasancewa da mu. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Aminu alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala.
Insha Allah da farko za mu so masu a faɗawa masu kallon mu suna malam.
To sunana Nafi'u Abdulkarim Rijiyar Lemo.
Na'am, insha Allah za mu so a faɗa mana, duk da dai ba sai an yi wa mutane bayani ba, kowa ya san ana taron takuta ne. To za mu so su malam su faɗa mana hadafi da kuma yanda ya kamata al'umma su yi takuta ɗin da kuma halin da wannan taron yake fuskanta a yanzu haka.
To insha Allah azim mun fito ne a irin wannan rana ta takuta tare da sauran 'yan uwanmu musulmi 'yan ɗariƙa masoya manzo sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam, duk ma dai nau'in masoya ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wa sallam, kamar yadda aka saba a duk shekara irin wannan rana din. To kuma sai zama an ɗan haɗu da wata 'yar hatsaniya wadda ba mu san ko su waye ba. Yawa mu a zahirin mun yi san kamar tawagar wani mawaƙi ne haka dai ɗauke da makamai, to amma da ƙarshe sai abin ya zama wani iri, har da harba tear gas, kuma sun harba wannan tear gas ne a inda kusan mafi akasari yara ne waɗanda muke tafa da su. Lallai abin babu daɗi sosan gaske, an samu matsaloli sosan gasken gaske.
Su waye suka harba tear gas?
To ni ba zan iya sani ba gaskiya, tunda ba wai mutane ne, kaga dai an aka ce maka tear gas dole za a ce jami'an tsaro. To amma wa'annan ba in uniform ba ne, ka gane ai, mutane ne kawai kamar jama'ar wani mawaki da aka ɗauke da makamai, ka gane ai. To kuma muka ga tear gas a gurin su kamar 'yan banga dai, na ga akwai Kamar uniform dan banga, wani halifan ɗan dogarai ne.
Kamar wani mawaƙi? Halifan ɗan Wace irin cutarwa tear gas ɗin yayi a wajen?
Eh, lallai daga cikin yaranmu akwai mai asma wanda kuma ciwon ya tashi, wanda ya zama dole har sai da muka je muka nemi asibiti. Mun ma yawon asibitoci Ba mu samu inda za a karɓe ta ba, amma da ƙarshe mun samu wani babban kemis sun karɓa, kuma dai alhamdulillah yanzu ana ta tuna karɓar magani.
To a yanzu haka wani mataki aka ɗauka ko kuma za a ɗauka akan haka?
Eh to, abin da yake mu ba mu ne jagorori ba, akwai jagororin tafiyar. Abin da aka ba mu umarni shine kamar yadda aka saba, ita tafiyar kawai ta ci gaba, kuma yanzu insha Allah azim mun ci gaba muna tafiya. To amma dai kana iya ganin tunda mu a santar mu aka harba shi wannan tear gas din, daga cikin yaran mu da yawa yanzu ma ba sa nan, wasu ma ba mu san inda suke ba, kuma ƙananan yara ne. Kaga saboda abin yayi worse sosai.
Yanzu wani kira za ka yi ga su hukuma akan wani irin wannan abin a yanzu?
To ai ko an yi kira ba sa ji su, ka gane ai abin da muka fahimce su kawai, ka gane ai ko su duk sanda ake irin wannan abun na addini na wanda ya shafi Allah da manzo sallallahu ta'ala alaihi wa sallama, za ka ga ana yi a lafiya. To amma idan suka zo sai ka ga cewa abin ya zama hautsini. Kuma yau ma abin da ya faru kenan. Duk yadda wannan taron ya zama, muna tafiya lafiya, ana yin control ɗin al'umma, ana gudanarwa, amma suna zuwa sun hargitsa guri ɗin. Ka gane shi ne abin da ke faru.
Insha Allah wani kira za a yi wa al'umma baki ɗaya da sauran yan uwa?
To al'umma kiran da za mu musu gaba ɗaya, ya dai kamata mu fahimci cewa mu musulmi 'yan uwan juna ne. An gane ai. Manzo sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama ya haɗa mu. Da haka wannan farin ciki namu ne gaba ɗaya. Sannan kuma mu fahimci cewa akwai wasu mutane wanda ba su da buƙatar mu yi alaƙa da junanmu a matsayin mu na musulmi, sawa'un ɗan shi'a ko ɗan ɗariƙa ko ma dai wane ne a janibin musulunci, to ba su da buƙata mu haɗu mu yi farin ciki tare. Ka gane ai. To da haka idan tun da har haka ta faru, to suna da manufa. An gane ko? Suna ma'ana suna da wani interest a cikin rabuwar kanmu. A ga haka ina kira ga ƴan uwanmu musulmi da lallai mu haɗu mu zama guda, mu zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, za mu samu ci gaba ba ɗan ƙarami, saboda manzo sallallahu ta'ala alaihi wasallama ya kawo mana wannan addinin ne a jimlar domin haɗin kai. An gane ai. Kamar yadda aya alƙur'ani take cewa atasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Idan mun haɗu to insha Allah akwai nasarori da za mu samu, za mu fita daga cikin wannan dukkan kaskancin da wulakancin da a rinka zuwa muna biki na farin ciki irin wannan ana mai da mu taron na bakin ciki. Tunda yanzu gashi yara an sa su kuka, wasu marashin lafiya ta tashi, wasu ma sun faɗi, wasu yanzu suna asibitoci. A gane ai. To da ka yi mu fahimci waɗannan mutanen maƙiyan mu ne gaba ɗayan mu. Wannan shi ne kiran nake mu fahimci wannan, mu ƴan uwan junan mu ne, ko shi a kake ɗariƙa kake yi, manzo sallallahu alaihi wasallam ya haɗa mu, mu haɗu a cikin manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam.
Insha Allah muna godiya sosai, Allah ya saka.
To ni ma na gode insha Allah.